جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah ta'ala da ya hada mu a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, nawa ga wata kenan? 9 ga watan Jumada Ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam shekara 1443, kuma 14 ga watan 12 shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa da kuma komi ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka da muke karatu a cikin wannan littafi, littafin Muktasar na Al-Akhdari na babban malami Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ta'ala ya masa rahama.
Amin.
Karatunmu da ya gabata muna da bayani dangane da abin da ya shafi sallah. Mun yi ko mun gaba fasali na wato ahwal na salatul mafruḍa, haka ne ko? Inda malam ya nuna mana idan mutum ya samu lalura ba zai iya bai sallah a tsaye sosai, ga matakai da aka ce. Malam ya ce mana ahwal ne guda bakwai, huɗu a jere, sai in ba za a iya na gaba ba sannan a yi na baya. Idan za a iya na gaba amma aka je ga na baya, sallan ba ta yi ba. Shi kuma uku na ƙarke aka gaya mana mustahabi ne jerantawa, in ba wannan sannan ai wannan. Amma shi a wannan gaba na ƙarken da za ka iya na ɗayan sai ka je ka na biyu, ba ka dai kyauta ba amma sallah ta yi. Wanda suke wajibai shine malam ya ce mutum ya sallah a tsaye sak babu dogara, sannan idan ba zai iya ba ya samu ya dogara ko ya jingina, sannan in ba zai iya ba ya zauna, sannan in ba zai iya ba ya kwanta. In zai iya tsayuwa babu dogaro ya dogara, sallarsa tana da matsala. In zai iya zama dogaro sai ya zauna, sallah tana da matsala. In zai iya zama maimakon ya zauna sai ya kwanta, sallar da matsala. Haka ne ko? Sannan na uku ya ce wanda yake mustahabbi ne mutum ya sallah yana kwance tsagin jikinsa na dama kamar yadda ake ajiye kwantar da gawa, sannan ya rigingine, sannan tsagin jikin shi na hawa. Idan mutum zai iya kwanciya tsagin jikinsa na dama ya sallah sai ya iya rigingine, bai dai kyauta ba amma sallah ta yi. Haka ne ko? Wannan shine kulasar abin da muka karanta a baya. Malam kuma daga karke ce amma sallar nafila shi ya halarsa a yi ta a zaune, sai dai wanda ya sallar nafila a zaune yana da rabin ladan wanda ya tsaya. Kuma can malam ya magana akan dogaro ko jingina, wanda har in ka yi shi sallaka tana ɓaci. Shi ne dogaran da za ka mai da nauyinka gaba ɗaya a wani ɓangare ta yadda da a cire madogaran za ka faɗi. Haka ne? Amma da in an jira madogaran ba za ka faɗi ba, to baka dai kyauta ba ne amma sallar ta yi. Haka ne ko? A dunkule dai wannan shine abin da muka yi a baya. Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Kafin mu wuce abin da muka yi alkawari a kai, za mu yi magana ne akan abu guda biyu. An tuna su?
Da ake sallah.
Na?
Kaifiyacin sallah.
Kaifiyan sallah?
Eh.
Wace sallah?
Ka ce za ka yi mun amaliya a aikace.
Eh, a'a. Akwai gyara.
Sallah akan kujera.
Aiwa.
Matsayin sallah.
Za mu yi magana akan sifar sallah akan kujera. Ka ji gyaran ka. Sannan kuma da
Sallar mara lafiya wanda yake rigingine.
A ni ba magana da sallah zaune, ya ake sallah a zaune ya ko? Ya sifar zaman yake. Waɗannan su ne abu guda biyu da za mu yi magana. Haka ne ko? Idan za mu tuna, mun sani dalili akan cewa ya halasta idan mutum yana da lalura ba sai ya tsaya sak ba, zai iya yi a zaune, zai iya yi a kwance. Fadan Allah ta'ala, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi, sai ta alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Inda maka faɗi maganar fassarar da Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala shi kara masa yadda yin wannan aya. Yace Allah ta'ala na umurtan bayi da su sallah a tsaye idan za su iya, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman kenan. Idan ba za su iya tsayuwa ba, wa qu'udan. Idan ba za su iya zama ba, wa ala junubihim. Haka ne ko?
Na'am.
Sannan muka kara da hadisi na hadisin Imrana ibn al-Husayn, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya ba mu labari cewa yana fama da, ya ce kana bi bawasir, ko yana fama da lalura na bawasir, basir.
Eh.
A taƙaice tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda zai sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salli qa'iman, ko kai sallah ka a tsaye, idan ba za ka iya ba ka yi a zaune, idan ba za ka iya ba ka yi a kwance. Wannan yana nuna mana sauƙi na addinin Islama, kuma yana nuna mana matsayin sallah. Shi yasa babban malami Muhammad Siddiqul Minshawi, babban makarancin Alƙur'anin nan, shi ba Ƙur'anin kawai ya tsaya mawa ba. Ina fata mun gane. Yana da rubutu mai suna Akhta'ul Musallina, wato kurakurai na masu sallah. Banda wannan akhta din, akwai rubutu da malamai suka yi da dama akan akhta'ul musallina. Na zaɓa bai yi wani ɗan shimfiɗa akan wannan gaba. Yace akhta'un tata'allaqu bi salati ashabil a'dhari, wato ga wasu kurakurai wanda ke da alaƙa da sallah na masu uzuri, salatul marid, sai ka sallah mara lafiya. Yace yukhti'u kathiran minan nas fi tarki as-salati inda mardihim. Da yawa daga cikin mutane suna yin kurakurai su bar sallah dan ba su da lafiya. Imma li udhri taharatihim, ko dai uzurin su ya ba su da tsarki, aw li adami qudratihim ala al-qiyam wa ruku'i wa ghayrihi, ko kuma wai suna ganin ba za su iya tsayuwa ba ko ba za su iya ruku'u da makamantansu ba. Yace wa minhum man yukhti'u fi ada'i hawa kayfiyatiha. Cikin su akwai wanda zai sallah amma zai kuskure wajen ya zai sallah da ya sallah ya kamata ta kasance. Sai malam ya ce to wa yajuzu lil maridi, yana halasta ga mara lafiya in ta'azzara alaihi isti'malil ma, idan ya zamana ba zai iya amfani da ruwa ba, an yi tawadda kenan, ba zai iya amfani da ruwa ya alula ko wanka ba, wa an yusalli qa'idan, ba zai iya sallah a zaune ba. Fa in lam yastati al-qu'uda, idan ba zai iya zama ba, salla ala janbihi, ko sai ya ce wa yajuzu mai in ta'azzara ala isti'mal al-ma an yatawadda wa an yusalli qa'idan, ko wa fa in lam yastati al-qu'uda, idan ba zai iya zama ba ma, salla ala janbihi, ya halasta ya salla a gefen jikin shi, wa yawmi bi ruku'i wa sujud, yayi imani wajen ruku'u da sujada.
Wa yaj'al sujudahu akhfad min ruku'ihi, ko wato ya sanya sujuda sai zan yayi ƙasa sama da ruku'unsa. Yace da qaulihi azza wa jalla, saboda faɗi mai girma da ɗaukaka, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wa an Imran bin Husayn, ya ce daga Imran bin Husayn, Allah ta'ala shi kara masa yadda, ya ce kana bi bawasir, ina fama da basir. Fa sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an salati, sai na tambaye annabi game da sallah. Fa qala, annabi ya ce salli qa'iman, fi sallah tsaye. Fa in lam tastati, idan ba za ka iya ba, fa qa'idan, kai a zaune. Fa in lam tastati fa ala janbika, in ba za ka iya ba kai a kwance. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu, ga hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala shi kara masa yadda, kala ya ce ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan min ashabihi maridan. Manzala ya je gaida wani mara lafiya cikin sahabbansa, baya da lafiya. In ji ɗan Umar ya ce wa ana ma'ahu, lokacin da aka je gaida mara lafiya ni ina tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa dakhala alaihi, annabi ya shiga wajen mara lafiya nan, wa huwa yusalli ala qudin, wato yana sallah akan wani sanda, wani fila hakan nan. Fa wada'a jabhatahu ala al-ud, idan zai sujada sai sanya goshin shi a filan ko a sandan haka. Kun gane ko?
Na'am.
Fa auma ilaihi, annabi sai ya mishi nuni, fa taraha al, sai ya da sandan. Kun gane ko? Da ya mishi ishara a ji sandan nan, je na sallah a filan nan, sai yar. Wa akhadha wisada, sai ya ɗauko filo. Shi wane?
Annabi.
Mara lafiya.
Mara lafiya.
Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'aha anka, annabi ya ce aishe shi shi ma, yani al-wisada. Yace in istata'ta an tasjuda ala al-ardi, idan za ka iya kai sujada akan ƙasa ka yi, wa illa fa awmi iman, in ba za ka iya ba kai nuni. Waj'al sujudaka akhfad min ruku'ika, ka sanya sujudanka ya zan ƙasa da ruku'unka. Ina fata mun gani. Waɗannan nasoshi guda biyu ko uku hujjoji ne akan salatul marid, sallan mara lafiya ya zai. Sai malam ya ce wal mu'tabar fi adami istita'a, abin da ake lura wajen rashin ikon nan, istita'a ɗin nan da aka ce mutum ba zai iya ba, huwal mushakka, shine ko dai idan mutum zai akwai tsananin mushakka. Yanzu akwai mutumin da yake fama da lalurar kafa, kila in ya zauna ya yi sujuda sai ku ƙara sujuda na biyu bai iya ɗagowa ba, yana da barbarin yadda zai tashi. Akwai su ko? Awil khawf min ziyadati al-marad, ko kuma a'a yana jin tsoron ƙoƙarin sujudan nan ko ruku'un nan ko tsayuwan nan raɗaɗin ciwo zai kawo ko aw ko aw yati'uhu aw ghairi zalik, ko kuma zai iya yin da tsananin wahala ko makamantin shi.
Na'am.
Shine wannan, shine abin da ake lura da shi. Ko dai ya zam mutum zai gamu da shakka wajen yin, ko kuma yana jin tsoron in ya matsa sai ya yi to zai samu matsala, ko dai ciwon ya ƙaru, in aiki aka yi misali karaya ne ko makamantansu, a tada komada, a tada ciwo. Ina fata mun gane. To idan haka ya faru mutum sai ya haƙuri, sai ya sallar shi, wato sallah na masu uzuri. Malam ya ce wa sifatul julus alladhi huwa badal al-qiyam, sifar sujuda ay sifar zama wanda ake yin shi a madadin tsayuwa, domin wanda zai sallah a zaune saboda lalura, kun ga zaman nan nashi ai shine tsayuwar shi ko?
Na'am.
To sifar yadda ake zaman shine an yajlisa mutarabbi'an, ya tarabbu'i, wato abin da ake cewa harɗe. Wa bihi qala Malik wa Thawri wa Shafi'i. Wannan fatawar haka Imam Malik ya ba da da Imam Thawri da Shafi'i da Ahmad da Ishaq wa Abu Yusuf wa Muslim wa Muhammad. Hadisi daga Nana Aisha, Allah ta'ala shi kara mata yadda, ta ce ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli mutarabbi'a, ta ce na ga manzon Allah idan zai sallah a zaune yana yin sallah ne mutarabbi, bi ma'ana yana yin harɗe ne. Wa yajuzu an yajlisa ka julusi tashahhud, amma yana halasta ga mutum idan ba zai iya bai harɗe to ya zama irin zaman tahiya.
Ina ba da magana. Ku riƙe mana tarabbu'i ɗin nan. Wa amma sifatu salati man ajaza anil qiyami wal qu'udi, to amma sifar sallan wanda ya kasa tsayuwa ko ya kasa zama, an yi salli ala jambihi, to shi zai iya sallan shi a gefe jikin shi. Falam sati salla mustalqiyan, idan ba zai iya bai salla a rigingine, wa rijlahu ila al-qibla, kafafuwan shi suna kallon alqibla, ala qadri taqatihi, gwargwadon ikon shi ne. Wa bi hadha qala al-a'immatu al-arba'a, wannan fatawar haka nan malaman nan guda huɗu a'imma ɗin nan su Imam Malik suka tafi akai, wal jamhur, haka nan ma jamhurin malamai, li'anna fi taklifihi al-qiyam hina idhin haraja. Saboda a lokaci in ka maza ba ka ce sai ya zauna, to ka san ka kuntata masa, ko ba haka ba ne? Shi kuma kunci ƙwararre ne a cikin wannan addinin namu na addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mun gane? To Allah ya mana gudu. To mun ji ya sifa yanzu wanda zai sallah, mun ji cewa asalin sallah asali a tsaye ake yi. Shi yasa ma aka ce iqamati sala ko qad iqamati sala. To yanzu lalura ya sa ba za a iya zama ba, za a iya tsayuwa ba, za a yi mai kenan, za a zauna. Sai malam ya ce ana yin tarabbu'i ko?
Na'am.
Ya ne tarabbu'i yake? Tarabbu'i da aka ce annabi yana yin mutarabbi'an ko?
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi yana yin mutarabbi'an. Tarabbu'i shine haka. Kun gani? Haka shine tarabbu'i. Kun gane? Ai sifar zama a sallah guda nawa muka ambata?
Guda uku.
Guda uku. Na ɗaya, iftirash, shine haka.
Ishtashi.
Haka ko? Na biyu,
To, tarabbu'i.
tawarruk.
Wato, tawarruk.
Tawarruk shine haka. To akwai iqa'u wanda yake, akwai wanda ya halasta a iqa'u nau'i biyu ne. Akwai wanda ya halasta a yi shine haka. Mun gane? Ba ku gani? Haka. Wannan shine iqa'u wanda ya halasta a yi shi musamman a zaman tsakanin sujada da sujada.
Na'am.
Akwai iqa'un da aka hana ko?
Eh.
Shine mutum da zan iya kun gane?
Amma ba ka taɓa ba.
Kun gane? Wannan kuma shine iftirash. Haka ne?
Na'am.
Wannan shine tawarruk.
Tawarruk.
Kun gane ko?
Na'am.
To, aka gaya mana zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi idan zai sallah abin nan, idan bai da lafiya zai sallah a zaune, haka yake tarabbu haka. Kun gane?
Na'am.
To yanzu ai haka kaga kuma kun fahimci magana?
Eh.
Wannan in dai lalura ne ya sa mutum zai sallah a zaune, to wannan zaman shi ke daidai da tsayuwar shi a sallah.
Na'am.
Daidai wa daida in dai lalura ne ya sa ya haka. Musamman wannan muna maganar sallan farali. Amma a sallan farali kana da lafiya kai haka, sallar ka bata yi ba. Amma a nafila kana da lafiya kai za sallan ka haka, sallar ka ta yi. Mun fahimci wannan? To, kayi kabbaran har ma Allahu akbar, za ka daga hannu normal ko?
Na'am.
Sannan sai ka zo kai du'a wal istiftah ɗinka, karanta fatihanka, karanta suranka, za ka yi ruku'u, Allahu akbar. Kun gane?
Na'am.
Sai ke haka. Ina fata mun gane.
Eh.
Kai zikirorin da ake a cikin ruku'u. In ka gama, sami Allahu liman hamida. Ina fata mun gane.
Eh.
Hamdan kathiran tayyiban mubarakan. Ina fata mun gane. Allahu akbar. Kun ga ya fi na da ko?
Eh.
Kun fahimci wannan ko?
Haka ka dawo ka da ruku'u da sujada, sujada da sujada, sannan ka koma. Ina ba za mun gani. Wannan ana magana ga wanda ba zai iya ruku'u ba, ba zai iya sujada ba. Ina fata mun bai. A taƙaice, a dunkule, wannan shine kaifiyar sallah na wanda yake bai da lafiya zai sallah a zaune, zaman ƙasa.
Mara lafiya.
Ina fata mun gani. To, mas'ala na biyu, wanda kuma ba a zaune ba zai zauna a ƙasa ba, akan kujera zai sallah ba. Shin ya halasta a yi sallah akan kujera? Ya halasta a yi sallah akan kujera. Ina ba nan gani. Ba wani dalilin da ya hana a yi sallah akan kujera. Tunda dalilin da ya sa ya a yi sallah a zaune akan ƙasa, wannan dalilin shi ya ba da dama a yi sallah akan kujera. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kamar yadda na ambata da su, yanzu wani irin wannan zaman ko zaman ma a ƙasa haka za a yi sallah, to akwai mashakka a wajen shi.
Ƙwarai.
Da ba da mun to akwai ƙa'ida, mashaqqatu tajlibu taysir. Duk lokacin da matsala ya zan akwai tsanani, akwai wahala za gaba da shi, wannan tsananin to yakan jawo maka me? Sauƙi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ma ja'ala Allahu alaikum fi dini millata abikum Ibrahim. Ina ba da magana. To yanzu na samu matsala, ba zan iya sallah a zaune haka ba, a ƙasa ba, akan kujera zan yi. Haka ne? To shikenan, sai a kawo kujera, sai a sa kujera. Ga kujerar. Idan kila zan shiga sahu ne, to ana daidaita sahu da kujera da ƙafafuwan baya. Kun ga nan misali, nan ne mutane suke. Ina fata mun gane. To na haka za a sa wannan. Kun gane ko? Yau. So idan kuma dama mutum shi kaɗai zai sallah, shi ke. Idan kuma ya zama na masu uzurin suna da yawa na kafa na sallan a kujera, babu laifi su jeru. Ina fata mun gane. To idan aka zo zan sa kujera na haka. To a ƙa'idar ita ce wannan duk matsalarsa tsayuwa ne, matsalarsa zama ne ba tsayuwa ba. Zama ne ya tankwashe kafa ya sujada ba zai iya ba, amma zai iya tsayuwa. To bai halasta ya zauna haka yi sallah ba. Mun gane ko?
Na'am.
Yanzu abin da zai yi, za a yi tashi ikamarsa da komi. Ina fata mun gane, yana tsaye. Ina fata mun gane. Komi za a yi yana tsaye. Daga lokacin da aka zo gabar da ba zai iya ba na ruku misali ko na sujada, to daga nan ne sai ya zauna akan kujeran shi ya ruku'un shi. Ina fata mun gane, ko ya sujadan shi. Ina ba in an gama ruku, an gama sujada, an miƙe, shi ma ya miƙe. Ina fata mun gane. Amma wanda ya san shi fa zai iya tsayuwa, amma zama ne ba zai iya ba, sannan ya sallar shi gaba ɗaya a zaune, to sallarsa ba ta yi ba. Saboda da tsayuwan nan, ruku'un nan, sujada nan, dukkanin su rukunai ne na sallah. Daga lokacin da aka ce ka bar rukunin sallah, kaga automatically ba ka da sallah. Dan Allah ana ganewa?
Insha Allah.
An bayyana? To wannan yana daga cikin kurakuran mu wanda wasu mu ba su da, wasu mu suna da lura, ba za suna da lura, amma sai zamana wato sai su ɗauki sallar san bai kawai, tunda yana da lura kawai shi. Ina fata mun fahimta. Wanda sujada ne ba zai iya ba, sujada ne ba zai iya ba, amma zai iya ruku'u, to wajibi ne ruku'u, sujada, sannan sai ya imani. Na ba da mun gani. Wanda ba zai iya ruku'u da sujada ba, sai ya zauna ya ruku'u shi da sujada shi da imani.
Ma ya tsaya.
Ina ba da mun gani. Wanda ba zai iya tsayuwa ba ne gaba ɗaya, sai ya zauna ya zauna. Ina fata mun fahimta. A Takaice wannan shine dan bayanin da na ce ya kamata mu dan yi, mu dan ƙara wayar da kan juna kan wannan matsala ne, da fatan Allah ta'ala taimake mu. Kuma ba a ware wani kujera da ya halarsa a yi banda wani ba, ya danganta ne da
Bukatuwanka.
ko ya danganta ne da kujeran da ta samu da kuma kujeran kai da zai fi maka. In ma ba kujera ba, hatta ala sarir, hatta akan gado. Na ba da mun in zai yi ka zo gefen gadon ka zauna kamar yadda ka zauna a kujeran nan, ka je daga gefen gado ka zauna kai, ina ba da mun in ba zai yi ba, ɗare ɗare akan gadon ne. Haka matsalar take. Ta yi kai lura ba zai yi ka sauka akan gado ba, tana kan gado. To shi ma abin lura, za ka iya ruku'u da sujada, eh, za ka yi ruku'un ka da sujada ka kan gadonka. Ba za ka yi ruku'u da sujada ba, to shi ma za ka yi imai. Ina fata mun gane irin haka. Saboda da ƙa'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abinda wannan yake ƙoƙari ya nuna mana, wato ana kamar da na sha faɗa ne, yana mana mahimmancin sallah. Ma dama kana cikin hankalinka, hankalinka bai gushe ba. Malamai suka ce in ka ji mutum yana cewa wayyo Allah da sauran dama, ya san inda yake, har ya san wani wuri na mai zafi ko ba ga wani. Ai in ba wato in ciwo ya ciwo akan ɗauke wuta ne gaba ɗaya. To kuma idan mutum ya kai wannan yanayin, to sallan ma ya hau kai shi.
Na'am.
Kawai gayan abin da malamai suka ce, wanda ya ɗauke wuta hankalin shi ya gushe, to hankalin ya gushe ne irin na mai maye, ko hankalin ya gushe ne irin na mai bacci? Kun gane?
Na'am.
Idan ka ɗauka hankalin ya tafi ne kamar na mai bacci, to kaga akwai gala'i kenan. Ina ba da mun gane. Idan ko ba hankalin ne na mai kamar wanda ya samu lalura na taɓa hankali, ina ba da mun gane, wanda mafi yawanci hukuncin da ake ba shi kenan. Ina ba da mun gane. To sallan ma bata hau kan shi ba. Ina ba da mun gane.
Na'am.
Saboda haka cikin shuruɗin taklif da ma'ai ko akwai hankali, to shi ko bai da shi, tunda ba hankali. Ina fata mun fahimci. To haka nan duk wani mai lalura, yanzu ba mun shiga season na hunturu, masu irin lalurori irin waɗancan na taɓa hankali da iskoki ko da irin wannan yanayin yana tashi.
Na'am. Za su dawo.
Duk lokacin da ya tashi shi hankalin mutum ya gushe, ya zan ba hankali, to sallar da zai rama kaɗai shine sallar da wato ya farfaɗo a cikin lokacinta. Sannan lokacin ta ya riga ya wuce ba ta hau shi, kamar azumi ne. Ina fata mun gano. To wanda lalurar gushewa hankali ya kama shi da azumi, rana ta bullo ta faɗi, baya cikin hankalin shi, ba azumi a kansa. Saboda haka shi ko azumi ta wace ba shi da babin kala'i, ba da kala'i. Wanda zai kala'i kawai zai kala'in kila wanda azumin ya zo kila ranar ya farfado a cikin wani ne na azumi. Kun gane? Allah ta'ala taimake mu. To sai mu tsaya nan, in akwai tambaya sai.
Assalamu alaikum. Malam, da yawa sai ga mutum zai su sallah, zai iya ruku'u, amma sai ya zauna malam, sai haka haka yadda kashi ko yake sallah malam.
Eh, to ai ka zama daga mun ba da amsa. Wanda zai iya ruku ya je ya zauna, kaga bai da sallah.
Mal
Kuma ne maganan zaman nan tawa iftirash tarabbu din da muka yi magana. Mun fa maganan cewa ga wanda zai iya. Akwai wanda yanda ya haɗa nan wanda ba zai iya.
Ya kan shi ma ba zai iya ba.
Ba ga wani. Saboda haka shi yasa shi ma kun ga da makaranta malamin shi abin da yake ce mana yana halarsa ya zaman tahiya. To haka nan akwai wanda yake zaman dole haka zai kawai ya gudan ya bi kan ba da gaba. Ko ba haka ba ne? To gwargwadon haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Na'am.
Malam, da ka ce
Haka in ciwo ya zafi, to akwai iya adadin kwanakin da idan ya wuce ana sa ran sallah sai dai ya ɗora daga inda ya farfaɗo?
Na. La. Bacci.
Wanda za a misali mutum yana unconscious, sai a ce a kai shi asibiti, sai a ce ai ba ma ya sanin mutane. To sai Allah ya kaddara akwai shan ruwa. Ya kwanaki haka sannan ya farfaɗo. To akwai iya adadin kwanakin da aka ce idan
Lala, babu wani kwana. Adadin lokacin da ya dace hayyacin shi ne ya dawo hankalin shi.
Sai rama waɗannan sallolin.
A
Ba zai rama sallah ba, zai ci gaba da sallar shi ne kawai.
Zai ɗora kawai. In da azar ne farko wanda ya ce to an gama ci mala shi mai ciwon nan yana cikin tsananin rashin lafiya, za a ce su mai amsa, amma ba zai alula ba, ba zai wani ba, za a iya gane cewa wata sallah ya kawai.
Ka san wani lokaci akwai lalura da zai kawo mutum, sai abin ya rinka mishi wani and off.
Yawa.
Ko? Ya dace hayyacin shi, ya alola, ya fara alola ma sai ya sake bugewa. Ko?
Eh.
Ya ko irin waɗannan.
Daga a can na yi sallah kuwa.
Eh, to irin waɗannan ya samu mutum. Wani lokaci an fi samun wannan musamman ga tsufa, wani lokaci idan ciwo ya haɗu da tsufa. Wani lokaci yana sallan ma sai ya ɓarke da tadi abin shi. Ko?
Akwai ƙwarai.
Ko kuma a sa mishi mantuwa, musamman masu BP idan ya zama chronic. Sai a hankali. Yana sallar zai kai raka nawa ma na yi. To irin waɗannan babu laifi akan mutum ya gwargwadon abin da ya samu, kuma koya ya samu ya yi, in ya farfaɗe ya warke ba ramako. Kun gane? Saboda fattakullaha masata'tu. Kuma na daga cikin hikimar da ya sa aka ce ka more dama da lafiya. Ko?
Na.
Saboda nan da daman ta ƙwace ko lafiyan ya ƙwace, to za ka yi ta receiving alert na credit. Ko? Saboda shi Allah ba butulu ba ne, wala ma'ajirun ghairu mamnun. Kuma akwai ƙa'ida, idza salaba Allahu ba ba asqata ma awjab. Wato idan Allah ya ƙwace damar da ya baka, to sai ya sarayar maka da abin da ya wajabta maka. Allah ya taimake Wassalam.
Assalamu alaikum. Allah kuma wannan zaman da mutane suke yi kuma fa, ɗora kafa ɗaya akan kafa ɗaya, shi menene shi?
To ka dai ji dai waɗancan zama da muka yi maganar su ne suka zo a sunna. Idan mutum yana da lurar da ba zai iya wani zama ba sai wannan, babu laifi. Na'am.
Akwai wanda zai iya tsayuwa amma ba dogon tsayuwa ba. Zai iya ruku'u, zai iya sujjada. Sai shigo sallah sai kasance an ɗan tsawaita sallah ta yadda tsayuwar zai mai wahala. Babu laifi ya zauna, idan za a yi ruku'u ya tashi a yi ruku'u da shi, a sujjada da shi.
Wanda ke da irin wannan lalura zai shiga sallar ne a zaune, a tsaye kamar yadda aka fara. A lokacin da kasawan ya zo sai ya zauna, ba dan kawai cewa shi da limamin nan zai daɗe ba. Ina ba da mun gani. A zaman tsayuwan zai, in ya ji alamar za ya an wuce gejin shi, to sai ya zauna. Kuma irin wannan idan mutum ya zama na daɗewan da yake damunsa, in ya zauna ɗin, to lokacin da aka zo ruku'u zai tashi ruku'u da sujada. Ba wai kuma daga nan ya zauna na fa'al ba, haka zai zauna.
Duk tashi yin wani aiki sai ka tashi kenan kawai.
Na?
Duk tashi yin wani aiki a cikin sallah sai ka tashi.
Eh, sai dai in akwai mushakka kuma da ya zauna nan kuma ya rafki ba zai iya wani abu, wannan kaga lura uzuri.
Na. Zai Kuma an kai misalin cewa limamin nan yana da tsawon sura a rayuwar shi.
Baka wannan da ta yi ko ba zai tsawon ba.
Kai da gani kawai.
Ko kamar mace ce mai yau nawa ga wata?
Tara.
Ba tara ba?
Eh.
Sai ai ta duk 10 ga wata period na zuwa mata.
Mm.
Ce kawai gobe 10 ga wata ne ba zan wahala wajen ɗaukan azumi ba.
Na.
Ya halasta?
A'a.
Bai halasta ba. Ko malamai suka ce da ta yi gangancin kin ɗaukan azumi, Ko da fa hailan ya zo daga ba ta bai laifi. Bal har ma akwai wanda suke kallon abin da ke hawa kan wanda ya sha azumi da gangar ya hau kanta.
She ba ka'ida.
Saboda hukunci na a shi hukuncin haila gwaje-gwaje yana zuwa, yana da wujudan ne wa adama, inda shi da shi, in babu babu, sannan hukunci yake tabbata.
Sai malam, bai da amfani wasu matan da suke bin hukuncin likitoci da suke gaya musu.
Ce masa me?
Da sun gaya musu cewa ai lokaci kaza za ki iya tarin wannan abin da zai faru da ke. Sai daga wani lokacin su yanke mu kansu wani abu na ibada kawai gaba ɗaya.
La. Ba kyau. Ba kyau. Ai duk kirtace ne, zai yi a dace ta yi ba haka. To Allah ya mana kira sallah.
Na'am.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummarta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci.
Qurayshawa ya je ai ya gaya mana.
Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV.
Ana iya samun ganyen ayaba. Wannan ganyen ayaba mai tsayin
Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu.
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a
Bayan ka yi sacin, ka danna alamar ƙaraurawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Gwiwa kan kai matsala kaga ana magana a rabu.
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya
Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Gidan Annabi kenan tana shan wahala aiki.
Ne ba ma guje ne ko musulmi ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.